الله الرحمن الرحيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل فلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Al-Khulafa'ur Rashidun daga unguwar Agege cikin jihar Lagos, kudancin Najeriya. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun tike da karatu a ƙarshen aya ta 30 cikin wannan sura mai albarka, suratu Yunus. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 31, kuma wannan shine darasinmu na 24 a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل فلا تتقون.
Ubangiji ya ce, kul, ka ce da mutane, may yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne wanda yake azurta ku daga sama da ƙasa? Abin nufi, wane ne wanda yake ba ku arziki? Wane ne wanda yake ba ku abinci ta hanyar saukar da ruwa daga sama da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa? Wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya isa ya wannan aiki in ba Allah ba subhanahu wataala. Kafurai sun yadda da haka. Sa kafurai sun tabbatar da ba mai iya hakan in ba Allah ba. Da haka wannan yana daga cikin babin tauhidin rububiyya, kadaita Allah cikin ayyukansa. Duk abin da Allah yake yi, ko kafurai sun yadda babu mai iya wannan in ba Allah ba. To daman inda matsalar take shine su suna ganin cewa Allah bai wadaci duniya ta fuskar bauta ba, amma ya wadaci duniya ta fuskar halitta. Sun yadda babu wanda ya halicci duniya sai Allah, amma suna ganin ba daidai ba ne a ce duk duniya ba wanda za a bautawa sai Allah. Wannan kuma ba ƙaramin dodewa bace ta fuskar tunani. In dai Allah shi kadai ya halicci duniya da duk abin da ke cikin ta, to To babu abin da zai hana kuma duniyar da abin da ke cikinta ta kadaita shi da bauta, godiya bisa ga wannan ni'ima da ya mata na halitta. Malaman tafsiri sun yi magana guda biyu dangane da kalmar rizqu a nan. Me ake nufi da rizqu? Wasu sun ɗauka arziki shine kuɗi, kadarori, gidaje da dukkan sauran abubuwa da ɗan adam ka iya mallaka. Da haka shine Allah madaukakin sarki ke ba da wannan. Babu wanda zai baka kuɗi in ba Allah ba. Babu wanda zai ƙwace maka kuɗi in ba Allah ba. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shike bayarwa ga duk wanda kaga an bawa, shike kwacewa ga duk wanda kaga ya rasa, kuma makoma zuwa gare shi take. To amma waɗansu malamai suka ce idan da haka waɗansu malaman sai suka ce kalmar rizqu a nan ta fi faɗi sama da a killace ta da ma'anar dukiya ta arzikin kadarori ko makamancin haka. Da haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi da arziki a nan shine abinci. Wane ne wanda yake ciyar da ku abinci? Wane ne wanda ya halitta muku abincin kuma har ya ba ku kimiyya da fasahar sarrafawa, kuma ya sanya muku sha'awar haka, kuma in kuka ci abincin yake sarrafa muku shi a jikinku? Wannan ko shakka babu Allah ne. To kuma kaga in an ɗauki ma'ana ta biyu ya nuna kowa da kowa da shi ake, da wanda yake da kuɗi masu yawa da ma wanda bai da ko sisi, kowa yana cin abinci. Ko da yake akwai bambanci tsakanin abinciccikan, amma dai da wancan abincin talaka da wancan abincin mai wadata duk dai sunan su me abinci. Ubangiji subhanahu wataala ya kirayi arziki da ma'anar abinci, kamar yadda ya zo a kissar Nana Maryam. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالوا بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga inda aka killace Nana Maryam a masallaci, wajada indaha rizqan, sai ya tadda abinci a tare da ita. Idan lokacin rani ne sai ya tadda abincin bazara, in lokacin bazara ne sai ya tadda abincin damuna, abincin da ba a tsammanin za a same shi a duniya a lokacin sai ya rinka samun ita tana da shi. Kalmar wajada indaha rizqan, rizqu a nan bi ma'ana ta'am. Qala, sai Annabi Zakariya ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki hadha, ta ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, tace daga wajen Allah ne, ma'ana daga aljanna Allah yake sawa a kawo mata. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi Allah yana azarta wanda ya so ba tare da tsammani ba. Cewa yarzuqu bi ma'ana yut'imu, Allah yana ciyar da mutumin da yake so ya ciyar da abinci ta inda bai yi tsammanin abincin ba. Da haka kalmar rizq tana zuwa da ma'anar abinci, wanda shine abin da Allah ya azurta dukkan bayi da shi, Kowa gwargwadon matsayinsa, kowa gwargwadon ikonsa. Shine ya ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma min dabbatin, babu wata halitta a ban ƙasa wacce take tafiya a doron ƙasa illa ala Allah rizquha, face ciyar da ita nauyi ne akan Allah, shi ya ɗauki haka, shi ne yake gudanar da haka. Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma ya san inda take, yana tura mata abincin duk inda take je ya same ta. Wa mustawda'aha, kuma ya san makomarta, ma'ana lokacin mutuwarta da kuma inda za ta mutu. Kullum fi kitabin mubin, duk wannan abu yana cikin littafi mabayyani, shine Lauhil Mahfuz. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta. Da haka kalmar rizqu dai a nan a zance mafi inganci shine abinci. Wa yake azurta ku da abinci daga sama zuwa ƙasa? Allah ne. Domin asalin abincin ɗan adam da ma abincin dabbobi shine ruwan da yake saukowa daga sama. Inda ruwa bai sauka daga sama ba, tsirrai da suke ƙasa ba za su fito ba, ballantana ɗan adam ya samu abinci, dabbobi su samu. Shi yasa Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
A sama arzikinku yake da kuma alƙawarin da aka yi muku. Gudanar da ƙasa a sama yake, arzikin ƙasa daga sama yake zuwa. Duk wani alƙawari da Allah ya shirya wa ɗan adam zai same shi na arziki da ajali da ɗaukaka da ƙasƙanci da mutuwa da rayuwa, duk a sama yake. Da haka daga sama komai yake zuwa ga wannan ƙasa dan ta ci gaba da rayuwa, dan a gudanar da ita. Ubangiji ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaq.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا. كذلك
Ma da shi na dukiya, farkon abin da dukiyar take masa amfani shine na ya ci. Shi yasa shi kansa ɗan adam baya zamowa mai arziki sai ya fi ƙarfin abinci. Abinci shine tushen arziki. To ɗan adam ya kalli menene tushen arzikinsa, daga ina asali abincinsa ya samo. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mata wa'azi, ya ce ku kiyayi wa maza sadaka da dukiyarsu ba tare da izinin su ba. Sai mata suka ce har ɗan abincin nan ma? Manzo Allah ya ce abincin kuke cewa ɗa? Ai shine asali. Duk mutumin da kaga yana cika baki yana tinƙaho, to yafi ƙarfin yunwa cikinsa ne. Kafin ɗan adam ya sa riga sai ya fara cika ciki. In kaga riga ta zauna to ciki ne ya cika. Kafin ɗan adam ya gina gida sai ya cika ciki. In ba haka ba ana iya siyar da gida dan a ci abinci. Da haka abinci shine tushen arziki. To da haka ɗan adam ya kalli hikimar Allah ta yadda ya samar masa abinci. Allah ya ce inna sababna ko anna sababna al-ma'a sabba. Mu ne muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Sannan muka tsaga ƙasa tsagawa.
Fa ambatna fiha habba, muka fitar da ƙwayoyi daga cikinta, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, ƙwayar shinkafa, ƙwayar alkama, ƙwayar maiwa, da dukkan dangin ƙwayoyin da su ne abinci. Daka wa inaban, muka fitar da inibi, wa qadban, muka fitar da qad karmami, wa zaitunan, muka fitar da zaitun, wa nakhlan, muka fitar da dabino, wa fakihatan, muka fitar da dangin kayan marmari, wa abba wa hada'iqa gulban, muka fitar da lambuna gulban waɗanda suke cike da ganyayyaki da kuma kayan shuke-shuke. Wa fakihatan, muka fitar da kayan marmari, wa abban, muka fitar da ciyayin da dabbobi ke ci ba mutane ke ci ba. Ubangiji ya ce mata'an lakum wa li an'amikum, mun yi haka ne dan mu jiyar da ku daɗi, kuma dan mu jiyar da ni'imo da dabbobin ku su ma daɗi. Su kansu dabbobin su ci, a ƙarshe ku kuma ku cinye su. Kaga dai duk ƙarshe abincin na ɗan adam ne. Shi yasa a wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi ballatan maitan kadhalika al khuruj. Mun saukar da ruwa daga sama, fa ambatna bihi, muka tsirar ta sanadiyar saukar ruwan jannatin da gonaki da lambuna, wa habbal hasid, har abin girbewa yayi ƴaƴa, gero yayi ƴaƴa, dawa tayi ƴaƴa, masara tayi ƴaƴa, wan nakhla basiqatin, sannan ga dabinai nan dogaye, domin dogon dabino ya fi kima da daraja sama da gajeren dabino. Akan samu gajajjeru a itatuwan dabino, amma dogayen sun fi daraja. Shine ma'anar wan nakhla basiqat. Allah ya ce laha tal'un nadid, ga sunan da ƴaƴa nadidun shiryayyu tsararru a jere kamar an jera, kuma wannan jerawar ta Allah ce ba ta mutum bace ba. Wa ahayna bihi baldatan maita rizqan lil ibad, mun yi haka ne dan mu ciyar da bayi. Kaga nan ma kalmar rizqu ta sake maimaituwa da ma'anar abinci, domin an ce maka gero, dawa, masara, maiwa, acca, dabino, inibi, to me ake jira? Sai ci. To sannan Allah subhanahu wataala ya kira na bai ɗaya, domin hikimar da ta sa Allah yake gaya mana baiwar da ya mana ta abinci, wacce ita ce mafi girman baiwa. Duk wata rikita-rikitar duniya da ka sani ana yi dan a ci abinci ne. Kuma abinci shine tushen zaman lafiyar ɗan adam, shine asalin security na ɗan adam. In ɗan adam ya rasa abinci to babu zaman lafiya. Lokacin da Allah yake so ya bawa mutanen Makka tsaro da aminci da zaman lafiya, farkon abin da ya fara musu shine ba su abinci. Da haka duk faɗace-faɗace da zaka ga ana yi a duniya, musamman a ƙasashe irin namu, to faɗa ne na neman abinci. In ƴan kidnapping ne suka ɗauke mutum, abinci dai suke nema. Idan ƴan bandit ne, abinci suke nema. In ɓarayin gwamnati ne suka sace, su ma dai abincin ne. In ɗan kasuwa ne ya tsawwala farashi, shi ma dai abincin ne. An gane ko? Da haka abinci shine asalin zaman lafiya. Ubangiji ya ce li'ilafi Quraish.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah yana gaya wa mutanen Makka ni'imomin da ya musu. Yace falyabudu rabb hadhal bait, lalle ku mai da hankali ku bauta wa ubangijin wannan daki, ana nufin Ka'aba. Allazi at'amahum min ju'in, wanda shi ya ciyar da ku ya raba ku da cutar yunwa, ya raba ku da bala'in yunwa, ya yalwata muku ta fuskar abinci. Kuma in abinci ya sauƙi, komai a rayuwa yana yin sauƙi. Domin ɗan adam in dai ya ci ya ƙoshi to yana iya haƙuri da komai, ya samu a hankali. Amma matuƙar bai ci ba to babu zaman lafiya, babu bi a sannu a sannu, babu kwanciyar hankali har sai uwar hanji ta ɗauka. Wa amanahum min khawf, sannan Ubangiji ya tsaye ya amintar da ku daga dukkan wani tsoro. To a ayar suratul baqara, wacce ita ce umarni na farko a Qur'ani, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautawa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shi ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suka gabace ku, iyayenku da kakanninku, La'allakum tattaquna, dan ku samu tsaro da zaman lafiya da aminci, tsaro daga wuta zuwa aljanna, tsaro daga fushin Allah zuwa yardarsa, tsaro daga daidaituwar al'amari da gushewar gurɓacewar yanayi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce allazi ja'ala lakum al-arda firashan, Allah da ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe ta yadda za ku iya rayuwa a kanta, domin da ƙasa bata zama a yanayin da take a haka ba, ɗan adam ba zai iya rayuwa a kanta ba. Inda ƙasa kamar tsauni ce, duwatsu, tudu da kwari, to ɗan adam ba zai iya rayuwa a kanta ba. Amma Allah ya sanya ƙasa shimfiɗaɗɗiya ta yadda ɗan adam zai iya rayuwa a kai, ya kwanta a kai ko da tabarma ko babu, ya yi gini ba tare da ya sha wahala ba, ya yi komai na rayuwarsa cikin sauƙi, ya tafi ba tare da yana shan wahalar hawa ko shan wahalar gangara ba. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, kuma Allah ya sanya muku sama ta zama ginanniya, yadda ka san an gina ta, ta tsaya cak ba ta motsi. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati, ya fitar da dukkan dangin tsirrai da kayan marmari. Sai ya ce rizqan lakum, dan ciyar da ku, dan azurta ku, dan baku wadatuwa ta fuskar abinci. Fala taj'alu lillahi andadan, ahirka da ku sanya wa Allah kishiyoyi a wajen bauta. Wa antum ta'lamuna, alhalin kun san shi kadai ya muku duk wa'ancan aiki, ba wanda ya taya shi. Da haka bai kamata ba wajen bauta masa ku hada shi da wani. Da haka wannan tambaya da Ubangiji yake a wannan aya tambaya ce dan babu wata amsar da ta wuce haka. Domin a ƙarshen aya Allah zai ce fa sayaquluna Allah, da kansu ma za su ce maka Allah ne, domin amsar ɗaya ce babu biyu. Wa ya halicci sama? Allah. Wa ya halicci ƙasa? Allah. Wa ya saukar da ruwa daga sama? Allah. Wa ya fitar da tsirrai? Allah. To da haka babu wata amsa ko a wajen maguzawa in ba haka ba. Amman yamliku as-sam'a wal absar, wane ne wanda yake mallakar ji da kuma mallakar gani na bayi? Allah ne. Domin ba dan Allah subhanahu wataala ya baka ji ba, babu wanda ya isa ya baka ji. Shi yasa in Allah ya ƙwace maka ji kuma ba wanda ya isa ya dawo maka da shi. Ba dan Allah ya ga damar ya baka gani ba, ba wanda ya isa ya baka gani. Inda Allah zai ƙwace ganinka, in duk duniya ta taru ta dawo maka da gani ba za ta iya ba. To ubangijin da ya maka wannan gagarumin ni'ima, domin yana daga cikin ni'imomin da Allah ya wa dan adam, ni'imar ji da ni'imar gani. Idan mutum bai da ido, masu magana suna cewa yayi mutuwar tsaye. Yayi mutuwar tsaye, ma'ana mutuwar tsaye bambancin sa da mamaci wanda ya kwanta kaɗan ne. Mamaci wanda ya kwanta baya iya tsarewa kansa cuta in ta taho. To haka mutumin da shi bai mutu ba amma baya gani, abin da zai cuce shi zai tunkaro shi amma ba zai gan shi ba. Kai wani lokacin shi da kansa zai kai kansa mahallaka. Mota za ta zo wucewa a guje a maleji 100, amma kawai ka sallama ka kutsa, kuma ta je ta tafiya yaji da kai. Saboda me? Saboda baka gani. Kuɗi nan naka ne, amma sai kana tambayar wai nawa ne nan, a gaya maka nawa ne. In an ga dama ₦1000 a ce maka silai 5 ce, kuma ta zauna a silai 5. Ba dan ma wata hikima ta Allah subhanahu wataala ba, wanda zaka ga sau da dama idan Allah ya ɗauke wa mutum ido, to kuma sai ya mayar masa da basira. Da yawan waɗanda ba sa gani da ido, to kuma suna yin abubuwa na ban mamaki, wanda zaka ga wani lokaci ko masu idon ba su kai su ba. Wannan wata hikima ce ta Allah da rahamarsa da jin kansa, ta yadda baya haɗa wa mutum zafi biyu. Idan ya jarabce ka da wani zafin, sai kuma ya sanyaya maka ta wani ɓangaren. Da haka dai mu sani cewa gani Allah ne ya ba mu, ji Allah madaukakin sarki ne ya ba mu. Inda Allah madaukakin sarki ya ga dama, sai ya ƙwace jin mu, sai ya ƙwace ganin mu. Kuma waɗannan magannai da majiyai da Allah ya ba mu, ya ba mu su ne dan mu bauta masa da su. Kada ka yi amfani da idonka wajen ka saba wa Allah. Ido Allah ya baka ne dan ka yi amfani da shi wajen rayuwa, kuma uwa uba dan ka yi amfani da shi wajen bauta masa. Kaga gaskiya, kai mata kallo na gaskiya kuma ka bi ta. Kaga ƙarya, kai mata kallo na ƙarya kuma ka nisance ta. Ka ji gaskiya, kai mata ji na tsanaki, ka bi ta. Ka ji ƙarya, kai mata ji na fahimta, ka guje ta. Shi yasa Allah yake aibata wa kafirai waɗanda suna da idan amma ba sa ganin gaskiya da shi, suna da kunnan amma ba sa jin gaskiya da shi. A madadin su yi amfani da idandunan su wajen su ga gaskiya, sai ya zama suna yin amfani da idan su wajen su guje wa gaskiya. A madadin su yi amfani da kunnensu dan su ji gaskiya su bita, sai zama in sun ji gaskiyar kuma sai su toshe kunne sai su guje mata. Ubangiji madaukakin sarki ce walaqad zara'na li jahannam.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Sa'asrifu an ayati.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce walaqad haqiqa zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Mun halitta da yawa daga cikin mutane da kuma da yawa daga cikin aljanu dan wutar jahannama. Ma'ana wutar jahannama ita za su shiga. Saboda me? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa tunanin gaskiya da ita. A madadin su fahimci gaskiya da zukatansu, su gane ta, su yi imani da ita, su yi riko da ita, to ba sa yin haka. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanduna amma kuma ba sa gani da idanduna. Ba sa gani ana nufin ba sa ganin gaskiya, ba sa kallon ayoyin Alkur'ani su karanta su fahimta kuma su yi aiki, ba sa kallon hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su karanta su fahimta su yi aiki. To sai zama cewa kamar ma ba sa gani, domin duk idan da ba zai ga alheri ba, to wannan idan da shi da rashin sama duk ɗaya ne. Walahum adhanun la yasma'una biha, kuma suna da kunnuwa ba sa ji da su, ba sa jin gaskiya, ba sa jin Alqur'ani, ba sa jin hadisai, ba sa jin maganganu masu amfani, sai dai su ji kiɗe-kiɗe, sai dai su yi sharholiya, sai dai su yi duk abin da Allah subhanahu wataala bai yi kunnuwa dan ayi wannan abin da su ba, bai yi idanduna dan ayi waɗannan abubuwan da su ba. Ubangiji ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina ulaika kal an'ami, irin waɗannan da su da dabba duk ɗaya suke. Kaga ido irin na akuya da kunne irin na akuya da ido irin na kafiri da kunne irin na kafiri duk ɗaya ne. Me yasa aka kamanta kunnuwan dabbobi da kunnuwan kafirai, idandunan dabbobi da idandunan kafirai? Saboda kunnen akuya ji yake amma ba ji mai amfani ba. Yanzu akuya zaka kira ta ta zo kuma ka kama ta ka yanka. Yanzu wannan jin yayi mata amfani? Zaka iya cewa akuya zo in kashe ki kuma ta taho. Sannan ƴarta da aka yanka uwar a gabanta tana gani gashi ƙiri-ƙiri. A gabanta aka danna uwarta aka yanka aka fede aka cinye nama, kuma an jima ta sake zuwa inda aka yanka uwarta. To wannan gani yayi amfani? Bai amfani ba. To wannan shine irin ganin da kafirai suke yi, ganin da bai da amfani. Ga wutar jahannama nan kiri da muzu a gaban su ana gaya musu ita, ga hanyar ta nan fetal ana gaya musu ita, amma kuma suna kutsa kansu suna nufarta, kamar waɗancan dabbobi da suke kai kansu zuwa ga inda za a halakar da su. Shi yasa Allah ya ce ula'ika, su kafirai da kuke gani ta fuskar ji da gani da tunani, kal an'ami, kamar dabbobi ne. Bal hum adall, kai ma sun fi dabbobi lalacewa. Domin akuya in ta yi haka to daman dan hakan Allah ya yi ta. Allah bai yi wa akuya hankali na ta gane wanda zai cuce ta ba. A'a, ita hankalinta kawai na ta ga dusa ne, ta ga harawa ta ci. Amma ta ganka zaka yanka ta ta gudu, Allah bai mata wannan hankalin ba. Amma shi ka dan adam an masa wannan hankalin, amma sai ya ki amfani da shi. To kaga wanda shi daman ba a yi masa abu ba, in bai yi amfani da shi ba wannan bai zama abun mamaki ba. Amma wanda aka yi masa hankali dan ya tsare kansa da kansa daga abin da zai cutar da shi sai ya kasa tsarewa, to kaga yafi wancan bankaura. Shi yasa wata ayar Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Da sannu zan kautar da waɗanda suke girman kai a ban ƙasa ba bisa ga cancanta ba daga fahimtar ayoyina. Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhidhuhu sabila. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi Bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Duk wata aya da za su gani ba za su ba da gaskiya da ita ba. Idan an ce musu ga ayoyin da suke nuna kadaitakar Allah, ba za su yadda ba. Ga ayoyin da suke nuna manzancin manzan Allah, ba za su yi imani da su ba. Ga ayoyin da suke nuna ayyukan da in an yi za a shiga aljanna, ba za su yi ba. Ga ayoyin da suke nuna in an yi abu kaza da abu kaza za a je ga wuta, kuma sai su yi. Shine wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabilan, ko sun ga hanyar shiriya ba sa rikarta ta zama hanya a gare su. Wa in yaraw sabilal ghayyi, in kuma suka ga hanyar bata, yattakhidhuhu sabilan, sai kuma su kama ta gadan-gadan suna bi. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Wannan ba komai ya jawo musu ba sai dan sun karyata ayoyin Allah kuma sun rabkana gaburan su. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ke mallakar ji, shi ke mallakar gani, shi ya bawa dan adam ji, shi ya bawa dan adam gani, kuma ya ba mu ji da ganin nan ne dan mu bauta masa da su. Shi yasa ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akai, ka cije ka dage ai ta gaddama da kai. A'a, idan ka san abu da hujja ba laifi ba ne in kayi aiki da shi. Amma abin da baka san shi ba, baka da hujja akai, to babu dama ko wata hikima na ka tsaya ai ta gaddama da jayayya da kai akai. Ubangiji ya ce inna sam'a, lalle dan adam ka san cewa ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciyarka da abin da kake sakawa a cikin ta, kullu ulaika kana anhu mas'ulan, dukkanin su za a yi maka tambaya akai. To kaga duk abin da za a yi maka tambaya akai, ma'ana an dora maka wasu nauye-nauye, in ka sauke ka iya amsa tambaya, in baka sauke ba kuma ka kwana a ciki. Allah zai tambaye ka akan jinka, ya kai, akan ganinka, ya kai da shi, akan zuciyarka, me kariya a cikin ta ka saka na alkhairi ko sharri. Da Allah zai maka tambaya akan wannan. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana addu'ar Allah ka amfanar da ni da jina, ka amfanar da ni da ganina, wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Allah ka jiyar da ni daɗi da ganina, ma'ana ka sanya ganina ya zamo alkhairi a gare ni, duk abin da na gani ya zamo abin da zai zame min alkhairi ne. To haka nan ma jina ya Ubangiji ka sa ya zame min haka. Ubangiji ya ce wa may yukhrijul hayya minal mayyit, kuma ka ce da su wane ne yake fitar da alhayya mai rai minal mayyit daga matacce? Allah ne. Qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah ya ce qulillahumma, ka ce ya Allah malikal mulki, mamallakin mulki, ma'ana wanda mulki nasa ne a hannunsa yake, shi ke ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Tutil mulka man tasha, kai kake baiwar mulki ga wanda ya so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake ƙwace mulki daga hannun wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha'u, kai kake ɗaukaka wanda ya so, wanda ka so. Wa tudhillu man tasha'u, kai kake kaskantar da wanda ka so. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, kai kake azurta wanda ka ga damar azurtawa ba tare da lissafi ba.
بيدك الخير.
Biyadikal khair, duk alheri a hannunka ake, innaka ala kulli shay'in qadir, kuma kai mai iko ne a bisa dukkan komai. Tulijul laila fin nahari, Ubangiji kai kake shigar da wuni a cikin dare. Wa tulijun nahara fil layli, kwana. To amma wani lokaci sai kaga dare yana cin wajen awa 14. To wannan biyun da ya samu ƙari akan nasa 12 daga ina aka ciro? Daga na wuni ne. Sai wuni wani lokaci ya koma awa 10 10, musamman lokutan sanyi, wuni bayi da tsawo, dare ya fi tsawo.
Idan kuma aka juya lokacin zafi, sai kaga wuni yana awa 14, ma'ana ya ƙara biyu akan nasa. Dare ya zama bayi da tsawo, da ka kwanta sai kaga gari ya waye. To wannan ƙaruwar kwanakin da awoyin da dare yake da su a wani lokaci da kuma wanda wuni yake da su a abin nan wuni yake da su a wani lokaci, duk wa yake wannan aiki? Allah ne. Wani lokaci ya daidaita su, kowanne yana tafiya da awa 12 biyu, wani lokaci ɗayan ya ɗau 14, ɗayan ya ɗau 10, wani lokaci kuma 14 su dawo nan, 10 su koma can. Wannan aikin Allah ne subhanahu wataala. Shine abin da Bature yake cewa longer days shorter night, ko shorter night longer days. Wannan yana faruwa a duniya, kowa ya sani. Wa yake wannan? Allah yake wannan. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Ubangiji madaukakin sarki, kai ne wanda kake fitar da mai rai daga jikin mamaci. Anan malamai sun yi maganganu da dama, me ake nufi da an fitar da mai rai daga jikin mamaci? Waɗansu malamai suka ce shine halittar ɗan adam daga mani. Mani asali mataccen abu ne, amma wannan mataccen ruwan shi Allah yake ɗauka ya ƙera shi yayi ɗan adam mai rayuwa da shi. Ƙwai mataccen abu ne, amma daga ƙwai Allah yake fitar da ƴaƴan tsaki. Kaga ya fitar da mai rai daga matacce. Ƙwayar hatsi wacce ake zuwa a haƙa rami a binne ta riɓe ta lalace, daga ita kuma hatsi yake sake fitowa. Ma'ana shi Allah saboda iyawarsa da ikonsa yana yin abu daga inda ba mai iya yi sai shi. Ba wanda ya isa ya samar da rayuwa daga matacce sai Allah. To haka nan malamai suka ce yana daga cikin ma'anar fitar da mai rai daga matacce ko matacce daga mai rai shine mutumin banza ya haifi ɗa na gari, kafiri ya haifi musulmi, wani lokaci musulmi ya haifi kafiri. Kaga shi musulmi mai rai ne, kafiri kuwa matacce ne. So da dama Qur'ani yakan sifanta biyun nan da haka, aw man kana maitan
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wama yastawi al-ahya'u
وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
To kalmar ahya da al-amwat a wannan ayar da aw man kana maitan a ayar da ta gabata, Allah yana buga misali ne tsakanin musulmi da kafirai. Aw man kana maitan, shin yanzu wanda ya kasance matacce, ana nufin kafiri, fa ahyaynahu sai muka rayar da shi, rayar da shi shine muka bashi ikon musulunta. Waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nas, da hasken yake kai kawo a tsakanin mutane. Domin da musulunci ne zaka san yadda zaka zauna da babarka da babanka ka mutunta su. Da musulunci ne zaka san yadda zaka zauna da iyalanka ka sauke nauyin haƙƙin da Allah ya dora maka nasu. Da musulunci ne zaka san yadda zaka yi tarbiyyar ƴaƴa. Da musulunci ne zaka san haƙƙin maƙoci. Da musulunci ne zaka san yadda zaka siya ba tare da kayi cuta ba, da yadda zaka siyar ba tare da an cuce ka ba. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Da Allah ce kaman masaluhu fi dhulumat, yanzu ka hada wannan da kwatankwacin wanda yake cikin duffai. Kazalika zuyyina lil kafirina laysa biqarijin minha, kuma ba zai taba fita ba in ba Allah ne ya fitar da shi ba. Kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Ubangiji ya ce haka muka ƙawata wa kafirai abin da suke a ciki suke ganin daidai ne, shi yasa suka kasa denawa. To kaga an fara da maganar rayayye, an kare da maganar kafiri. Malamai suka ce wannan muwazana ce baina ahlil islam wa ahlil kufri. Daka maitan ana nufin kafir, fa ahyaynahu bi ma'ana qaddarna lahu al-islam wal hidayah. To haka nan wa ma yastawi al-ahya'u walal amwatu, rayayyu da matattu ba za su taba zamowa ɗaya ba. Rayayyu ana nufin musulmi, matattu ana nufin kafirai. Daidai da la yastawi ashabun nari.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari, ƴan wuta ba za su yi daidai ba wa ashabul janna da ƴan aljanna. Ƴan wuta suwaye ƴan wuta? Kafirai. Ƴan aljanna suwaye ƴan aljanna? Muminai. To da haka Allah subhanahu wataala yana fitar da mai rai, yana nufin musulmi shiryayyen bawa, Minal mayyit, daga matacce kafiri bataccen bawa wanda kamar matacce ne shi, kuma yana fitar da matacce kafiri kenan bataccen bawa minal hayy, daga rayayye musulmi shiryayyen bawa. Misalin haka, Allah ya fitar da Kan'ana daga annabi Nuhu. Kan'ana kafiri ne, Nuhu kuma annabi ne, yana cikin ma'ulul azmi minar rusuli. Kaga an fitar da matacce daga me rai. To haka nan an fitar da mai rai daga matacce. Misalin haka, Annabi Ibrahim daga Azara. Annabi Ibrahim annabin Allah ne, bal yana cikin ulul azmi minar rusul, amma mahaifinsa Azara kafiri ne. Wannan Allah madaukakin sarki yana yin haka ne dan ya nuna mutane ikonsa. Dan ka ganka musulmi, kar ka ɗauka cewa wata iyawarka ce, in ma iyawar ce ta Allah ce ba taka bace. Kai abin da ya rage maka kawai ka gode wa Allah, ka rusuna masa a bisa ga wannan zabi da ya ma, ba dan kafi kowa ba sai dan ganin damarsa da rahmarsa da jin kansa da ya nufe ka da shi. To da haka Allah ya ce wa may yukhrijul hayya minal mayyit, tambaye su wa ke fitar da mai rai daga matacce. In mun fassara mai rai daga wayancan sinadarai na halitta, kwai, mani, tsiro da Allah yake fitar da iri da Allah yake fitar da tsirrai daga su, wannan ma aikin Allah ne. Haka nan in mun fassara matacce daga raye da cewa shiryayye da batacce, wannan ma duk Allah madaukakin sarki shike yi. Domin man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar kadai shi yake shiriwa, amma wanda Allah bai shiryar ba, ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Idan Allah yayi ka shiryayye, in duk duniya ta taru ta batar da kai ba za ta iya ba. In kuma Allah yayi ka batacce, in duk duniya ta taru ta shiryar da kai ba za ta iya ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yudabbiru al-amra, kuma tambaye su wai duk duniyar ma wa yake gudanar da ita ne. Wancan sample ne aka bayar na waɗansu manya-manyan al'amura da suke faruwa: fitar da matacce daga rayayye, mallakan mulki, saukar da arziki, wanda waɗansu manya-manyan al'amura ne da suke gudana na duniya. To hatta ƙananan ma wai wa yake yi? Allah ne. A farkon suratul sajada da kansa ya amsa wa kansa haka.
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتريه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Ubangiji
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدا خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To kaga Allah ya ce yudabbiru al-amra, Allah shi yake gudanar da al'amura minas sama'i daga ƙasa ilal ardi, daga sama ilal ardi zuwa ƙasa. Thumma ya'ruju ilaihi, sannan sakamakon ya sake komawa zuwa gare shi. Fi yaumin, cikin wuni guda, kana miqdaruhu, wanda faɗin wunin in a lissafin ku ne na 'yan adam, 50 alf sanatin, shekara alf sanatin mimma ta'uddun, shekara 1000 ce a irin lissafin ku.
ألف سنة.
Ma'ana Allah subhanahu wataala agogonsa ba irin namu ba ne, saurin gudanar da ayyukansa ba irin namu ba ne. Abinda za mu ɗau shekara 1000 ba mu gama ba, shi Allah sai ya yi shi a wuni ɗaya tak ya gama shi. Mala'iku da suke saukowa daga sama su zo ƙasa, inda wannan tafiyar ɗan adam ne zai yi tafiya ce ta miliyoyin shekaru, amma kafin kiftawar ido in Allah ya aiko mala'ika ya zo ƙasa ya koma.
Wannan shine yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ard. Allah yake gudanar da al'amra daga sama yayo aike a taho ƙasa. Thumma ya'ruju ilaihi, sannan dan aiken ya sake komawa zuwa gare shi fi yaumin, cikin wuni guda, kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, wanda inda lissafi irin naku ne sai an yi shekara 1000 ba ku yi wannan aikin ba. Da haka Allah madaukakin sarki shi yake gudanar da al'amura, babu wanda yake da ikon gudanarwa in ba shi ba subhanahu wataala. Ko mun girman al'amari da kake ganin yana faruwa a duniyar nan, ko mun kankantar sa, iko ne na Allah. In Allah bai so ba ba zai yiwu ba, in kuma ya so zai yiwu. Da haka duk abin da kake so ka yi, nemi taimako da Allah. Idan ya sauƙaƙa maka sai abin ya yiwu, in bai yadda ba duk ƙoƙarinka baka isa ka iya yi ba subhanahu wataala. Ubangiji ya ce fa sayaquluna Allah, da kansu in ka tambaye su, su da kansu za su ce maka Allah ne. Ko da ba sa bauta masa, ko da suna musun ikonsa, amma sun san duk waɗannan abubuwan da aka ambata ba wanda ya isa yi in ba shi ba. Fa qultu, ka ce da su, afala tattaqun, shi yanzu ba za ku tsoraci Allah ba? Yanzu wanda yake wannan abubuwan ya kamata a tsorace shi ko bai kamata ba? Wanda shi yake da ikon ya saukar da arziki daga sama, shi yake baka abinci, in bai ga damar ka ci ba ba za ka ci ba. In ya ga dama ko ya saukar da abincin kai sai ya hana ka. Domin in ya ga dama ma sai ya baka abincin amma ya hana lafiyar cin. Kana ji kana gani su tanka cike da abinci amma likita ya ce kar ka ci. Allah ne ya hana ka ci. Domin Allah ne ya dora maka cutar da ba za ta baka ka ci abincin ba, kuma in ka kuskura ka ci abincin, a madadin abincin ya maka amfani cutar da kai zai yi. A lokacin da kowa yake wa amfani, amma kai in ka ci sai ka cutu. To da haka ubangijin da yake gudanar da waɗannan al'amura shi ya kamata a kiyaye shi, shi ya kamata a tsorace shi, shi ya kamata a nemi sulhu da sasanci da shi, shi ya kamata a nemi arziki a wajensa, shi ya kamata a nemi falalarsa, shi ya kamata kuma a nemi tsari daga dukkan abin ki daga gare shi subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce fadhalikum Allahu.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Allah ya ce fadhalikum, me wancan ayyukan da aka gaya muku a farkon ayar da ta gabata, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yudabbiru al-amra, har zuwa ƙarshe. Fadhalikumullahu rabbukum al-haq, wannan shine Allah Ubangijinku na gaskiya, wanda ya cancanta ku bauta masa, wanda shi kadai ya kamata ku kadaita da bauta, kar ku hada shi da kowa subhanahu wataala. Duk wanda ba shi ba kuma ƙarya yake yi, duk wanda ba shi ba kuma bai cancanta ku yi wa bauta ba. Da haka wannan shine ma'anar fadhalikumullahu. Kalmar Allahu ana ithbatul uluhiyya, tabbatar da haƙƙin bauta. Rabbukum ana tabbatar da rububiyya, cancanta ta halitta da mallakar ta shi kadai Ubangiji yake da ita, ba wanda ya tarayya da shi. Da haka sannan ya tabbatar da istihqaqiyya, ya ce alhaqu, zalika bi anna Allaha huwa alhaqu wa anna ma yad'una min dunihi.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ya ce zalika, haka al'amarin yake, bi anna Allah, lalle Allah, huwa alhaqu, shine gaskiya, shine haqqu mai cancantar abauta masa, alhaqu mai cancantar a sallama masa, alhaqu mai cancantar a kadaita shi cikin dukkan haƙoƙinsa subhanahu wataala. Wa anna ma yad'una ko ma tad'una, kuma ku sani abin da ku kafire kuke kira ko kuke bautawa, ko abin da su kafire suke kira ko suke bautawa koma bayan Allah, huwal batil, wannan ƙarya ne, wannan shirme ne, wannan shiririta ne. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, kuma Allah shine al Aliyu maɗaukaki, al kabir kuma mai girma. Da ka fa zalikum Allahu rabbukum al haqq, fama za ba'da al haqqi illa ad-dalal. Ubangiji ya ce yo menene yayi saura kuma bayan gaskiya? Ai sai bata. Duk mutumin da bai riki Allah a matsayin abin bauta ba, to zai riki wani shirme da shashanci. Wani kaga ya riki kyankyaso ya ce shine ubangijinsa saboda tsabar lalacewa. Wani ya riki kunama, wani ya riki maciji saboda tsabar ganganci. Idan kana kallon addinai na bata na gargajiya, musamman a ƙasar India, zaka sha mamaki, zaka ga abin dariya. A ƙasar India ne zaka ga an kiwata baƙin kumurci, abin da kai in ka gan shi nan guduwa zaka yi, amma wani wai zai zo ya haka ya durƙusa macijin nan yana fasa kai saboda tsabar hauka. A ƙasar Indiya ne zaka ga saniya murtikekiya wacce ya kamata a yanka ta a sha lagwada, Amma wai ana zuwa ana kwantawa, an mata training na shedanci, ita kuma tana ɗaga kafa tana taɓa mutane haka, wai shafa su take suna samun albarka. Kai wani addini in ka gani a India, ko mahaukaci ya irin wannan addinin, hauka ta kai inda ta kai. Addinin bautar farjin mace. Akwai mutanen da a India suke ganin ba ma abin da ɗan adam ya kamata ya girmama a duniya irin farjin mace, ai ta nan ya fito. Da haka sai a samu turƙeƙiyar budurwa a hana ta aure, sai ta yi kwalliya, ta yi duk shafe-shafe, amma ta zauna tsirara ta ware kafa, kuma ana zuwa ana dungura kai a ƙasa, wai sujada ake wa wannan wajen. Shine Allah ya ce fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Yayi daga kin gaskiya sai bata. Daga kin gaskiya sai bata. Wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan gaba ta wannan aya, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, suka ce a duniya abu biyu ne, gaskiya sai ƙarya, amma babu tsaka-tsaki. Babu a ce ga wani abu shi dai ba gaskiya ba ne, shi ba ƙarya ba ne, shi ba halal ba ne kuma shi ba haram ba ne, shi ba sama ba ne kuma shi ba ƙasa ba ne. Suka ce kawai biyu ne a duniya, daga gaskiya sai ƙarya, daga daidai sai abin da ba daidai ba. Shi yasa wasu masu hikima suka ce wai ba wankan tarwaɗa a mutane, kawai baki baki a sashi a baƙaƙe, farfara a sashi a farare, amma ba wani rabi, ba wani wankan tarwaɗa. To ko shakka babu abu yana iya zamowa ba can ba ba can ba, tsakiya. Ko a matsalar imani akwai, domin akwai munafurci. Shi munafurci ba tsantsar kafirci ba ne, kuma shi ba imani ba ne. Shine Allah ya ce munafikai muzabzabina baina zalika, innal munafiqina innal
مذبذبين إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya nuna a sha'anin imani ma akwai raba kafa, baka can baka can. Yace innal munafiqina, lalle su munafikai, yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah ne. Abinda ake nufi yaudara Allah, suna yaudaran muminai. Shi mumini kayan Allah ne, Allah's property ne. In ka yaudari mumini kamar Allah ka yaudara. Shine Allah ya faɗi yaudarar da suke wa muminai a nan, sai ya ce shi suke yaudara domin shi yake kare wa muminai faɗa. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Ubangiji ya ce wa idza qamu ila salati, shi yasa in suka tashi sallah qamu kusala, sai su tashi da nauyin jiki da kasala. Shi yasa ba a so zaka zo ibada amma ranka baya so, kana cikin kasala da nauyin jiki. Duk yanayin da zaka motsa sha'awarka, ka girgije gajiyarka kafin ka zo ibada, to haka ake so. Amma mutum yana zuwa sallah da kasala da nauyin jiki, yana azumi Allah Allah yake a sha ruwa, Allah Allah yake a yi sallah, ya ƙosa. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai da ba a so. In ma kaga kana da ita to kai ƙoƙari ku rabu. In wata gajiya kake yi sannan ka taho sallah, to ka tabbatar ka huta cikakkiyar hutawar da zaka zo da nishadi, ba ka zo a gajiya ba. Da haka wai za qamu ila salati, in sun tashi sallah qamu kusala, sai su tashi da kasala, yura'una nasa, kuma duk da haka suna yi ne dan mutane su gani ba dan Allah ba. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambatan Allah sai kankanin lokaci, sai a halin sun ga bala'i. Amma idan ana zaman lafiya ne sai dai su ta hira, su ta shewa, su ta dariya, amma zikiri ko istighfari ko hailala ko zikirin safa ko na dare ko na yamma, wannan ba a gaban su yake ba. Idan kaga suna zikiri to rashin lafiya ne tun karo su, ko wata azaba ko wata hasara, to sai a je kuma a ce ai saukar alqur'ani, ko a je a ce to ayi kaza ayi kaza kafa kaza. To shi ko Allah ofishinsa ba ofishin fire service ba ne. Sai buƙata ta kama ka sai ka je ka nemo a zo a kashe maka gobara, da an kashe maka gobara kuma kun rabu. To shi Allah ba a mu'amalantarsa da haka, yafi ƙarfin haka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yura'u mudhabdhabina baina zalika, su munafikai yan raba kafa ne tsakankanin haka, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin kafirai da musulmai. Wa idza laqul ladzina amanu
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu, in sun gamu da mu'minai qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, in kuma suka tafi wajen shaydanin nasu kafirai kenan, qalu inna ma'akum, sai su ce muna nan fa tare da ku, inna ma nahnu mustazi'un, wa'ancan ba'a muke musu, izgili muke musu, zuga su muke yi, zura su muke yi. To kaga raba kafa kenan. Ashe kenan wannan ya nuna ana iya samun wani abu shi ba gaskiya ba kuma shi ba ƙarya ba, tsaka-tsaki. Shi ba musulunci tsantsa ba, shi ba kafirci tsantsa ba, tsaka-tsaki. Ta wata fuskar yayi kama da musulunci, ta wata fuskar yayi kama da kafirci, munafurci kenan. To haka hatta a cikin halitta, halitta tana da waje guda uku ne, location uku, ko dai a sama, ko a ƙasa, ko a tsaka-tsaki. Ba ta sama ba ta ƙasa. Shine Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli. Bakara kake sako Ali Imran.
Eh, Bakara.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allah minas samaa'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-samaa'i wal ardi laayatin liqaumin ya'qilun.
Allah madaukakin sarki ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sama da ƙasa, waqtilafil laili wan nahari, da sabawar dare da wuni, wal fulki allati tajri fil bahri, da jiragen ruwan da suke gudana akan teku, an gane ko, was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ardi, da kuma gizagizai, hadari, gajimare wanda Allah ya aje shi, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, a tsakiya yake. Kaga in dan adam ne, huwa barriyun bahat, ma'ana shi dan adam halittarsa na ya rayu a doron ƙasa ne tsantsa. Duk inda kaga dan adam in ba ƙasa ba, bakunta ya je. In jirgin sama ya hau dan ya sauka ne, ko da yana murna ya hau, da an hau Allah Allah yake a sauka, ya gaji. In kuwa tsuntsu ne, shi ma hakan take. Mala'iku su a sama suke, da duk halittar da Allah ya so ya ɗaukaka ta ya aje ta a sama. Amma shi hadari ɗan tsaka-tsaki ne, baya sama baya ƙasa. To Ubangiji subhanahu wataala ko a halitta ya kasa, akwai waɗanda suke barriyu, akwai waɗanda suke bahariyu, akwai wanda yake jawiyu. Wannan shine location na halitta. Wani ɗan sama ne, wani ɗan ƙasa ne, wani ɗan tsaka-tsaki ne, wani ɗan kan tudu ne, wani ɗan cikin teku ne. To haka nan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin, sai ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal a bayyane yake, haram a bayyane yake, amma a tsaka-tsaki akwai waɗansu abubuwa su kuma sunan su shubha. La ya'lamuhunna kathirun minan nas. Anan ne gizon yake saka, da yawan mutane ba sa iya ganewa, malamai suke gane shubha. An gane ko? To da haka dai hujjar cewa daga gaskiya sai bata ba aji na uku, dogaro da wannan ayar yana da rauni. Ba haka Allah yake nufi ba, ba yana nufin cewa banda gaskiya da ƙarya ba wani aji ba ne ba, a'a. Abinda Allah yake nufi, in ka ki gaskiya to duk inda ka jefa kanka sunansa bata. Kamar yadda in ka guji bata to kuma za a same ka kana me tare da gaskiya, domin ba ma ka zamowa tare da gaskiya sai ka guji batar. Kuma ai ƙarshe 'yan aljanna ne. Ko a lahira ma Allah ya ce ai akwai 'yan tozalla arafi, wa alal a'rafi rijalun ko
wa bainahuma hijab wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un.
A aljanna akwai 'yan aljanna, a wuta akwai 'yan wuta, amma wa bainahuma hijab, tsakanin wuta da aljanna kuma akwai wani shamaki wanda yake tsare 'yan wuta su shiga aljanna, kuma ba zai bari 'yan aljanna su shiga wuta ba, shine hijab.
Sai Allah ya ce wa alal a'rafi, kuma akan la'arafi rijalun akwai waɗansu mutane. Kalmar rijal a nan ba tana nufin maza kawai ba ne, baban da mata. Idan munasaba ta karatu ta kai mu wani lokaci za mu tantance kalmar rijal ana faɗa ta wani lokaci ana nufin hadda mata. Abinda ake nufi wasu zaƙaƙurai, domin kalmar rujula tana nufin zaƙaƙuranci. Ko mace ta zamo zaƙaƙura sai a ce da ita mace mai kamar maza, laha sifatur rujula. An gane ko? Da daka wa alal a'rafi, akan tozan la'arafi rijalun akwai wasu zaƙaƙuran mutane maza da mata. Waɗansu malamai suka ce abin da yasa aka aje su a nan su ne mutanen da ladansu da zunubinsu ya zama daidai, 50-50 suka yi su a duniya. Sun yi iskanci maki 50, sun yi alheri maki 50. Da haka da aka je aka ɗora su akan sikelin aljanna a sikelin lahira ba wanda ya rinjaye wani. Domin inda na alheri ne ya rinjaye na shari kai tsaye aljanna za su tafi. Inda na shari ne ya rinjaye alheri kai tsaye wuta za su tafi. To su sun raba kafa. Shikenan kaga ko a lahira akwai ƴan raba kafa. To wannan shine fa'idar da Allah ramma ya fa'idantar da mu yanzu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa anna tusrafuna, ta kaka kuke bari ana wasa da hankulan ku. Ga gaskiya a fili, ga bayanin Allah a fili, ga hujjoji da dalilai na cancantar sa da bauta da gujewa sanya masa kishiya a fili, amma ku bari ana wasa da hankalinku. Ta yaya zaka yadda cewa akwai wani abun bauta da ba Allah ba? Ta yaya zaka yadda cewa wani bawa yana da haƙƙin a masa bauta ba Allah ba? Ta yaya kake yadda da cewa wanda bai halicce ka ba, bai azurta ka ba, bai da ikon kashe ka, bai da ikon raya ka, bai da ikon komai a cikin rayuwarka, amma kuma shi zaka ji tsoro a madadin wanda shi ya halicce ka, ya raya ka, yake da ikon kashe ka, yake azurta ka, yake talauta ka, yake baka lafiya? Duk mutumin da ya yarda da cewa wani abu zai bashi tsoro ba Allah ba, to ana wasa da hankalinsa. Duk mutumin da ya yarda da cewa zai ji tsoron wani abu ba Allah ba, tsoro irin na ibada, to yayi wasa da hankalin kansa ko an yi wasa da hankalinsa. Duk mutumin da yake cewa duk mutumin da yake jin cewa Allah subhanahu wataala ba shi ya cancanta a bauta ba, wani ne koma bayansa, to ko shakka babu ko ya ruɗi kansa ko an ruɗe shi. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin mu, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ramma zai cika mana da addu'a. A yau dai.
In Allah kai mu gobe.
Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.